Chief of Staff to the Governor, the former Deputy Governors here present, the Honorable Commissioners designate, the advisors here present, Director Generals, members of the press, the representative of UNICEF, our students and our children here present, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Thanks to be to Allah subhanahu wa ta'ala for showing us another day for celebrations of this girl's child's education in Nigeria. As you are aware, last year we have done the same occasion here in my government house, which I believe I'm the first governor that vacated his seat and give one of our children to be a governor for some minute or hour, I can see. And today, alhamdulillah, we have another talent student from GGSS Kwatarkwashi, which I happens to be a teacher in that school.
Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, Barden Ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, as well as the male champion of Hilwa, both state and national level. All other protocols are duly and respectfully observed. I'm highly delighted and honored and feel honored to be at your office in commemoration of this 2021 International Day of the Girl Child, IDGC. I wish to, on behalf of the entire members, thank you most sincerely for the great honor done to us. Your Excellency, sir, you may wish to be informed that since 11 October 2011, every year has been designated as the International Day of the Girl Child. It is the day set aside by the United Nations addressing the unique challenges they face. It is a day when diverse groups have come together under the same goal to highlight, discuss, and advance rights and opportunities for girls everywhere in the world. This day promotes girls' human rights, highlights gender inequality that remains between boys and girls, highlights various forms of discrimination and abuses suffered by girls around the world, with a view of this to bring attention of the government to that issue. In the past, duk sauran manyan bakin mu, assalamu alaikum. A yau mun zo wannan wuri ne don muna raya ranar yara mata ta duniya wadda aka fara tun shekarar 2011, 11 October. A kowace shekara ana yin shi domin a zo a kauda bambance-bambance da ake ma 'ya'ya mata da kuma ƙalubalen da 'ya'ya mata suke samu. Sanadiyar wannan ne akan keɓance wannan rana a samu yarinya ɗaya wadda gwamna zai ɗan ara mata kujerarsa ta zauna ko awa 1 ko kuma minti 30 ta ɗan gudanar da ayyuka a gwamnatance, wanda zai sa ita ma da sauran yaran mu mata a sa musu su ji suna son abin da son zama wani abu a gaban Allah ya da. Da wannan kuma na tuna mu Excellency gwamna wasu alƙawura da ya mana a baya na Hilwa, cewa Allah Ubangiji ya sa gwamna bai manta ba kuma zai dan duba mana su. Assalamu alaikum.
Speaker, Allah ba da sa'a. Ci gaba da karatu. Na gode ƙwarai. Allah ba ku magana.
Secondary School, JS2.
A gashi Allah ya kaddare ki da zama honorable speaker ta jihar Zamfara a wannan lokaci. Me ya kudurinki a wannan lokaci?
Ƙudurina shine ina neman wai ƙudurina shine
Mai girma speaker, abinda ake tambaya, tun Allah kin zama kina riƙe da mukamin kujerar speaker ta jihar Zamfara. Majalisar dokoki ana yin dokokin da za su kawo ci gaba ga al'umma, a kuma dudduba ayyuka da muhimmanci ga al'umma. To ke da ke zama kina speaker yanzu, dan.
Dangane da dokokin da za su amfani al'ummar Zamfara da kuma ayyukan da za su taimaka ma al'ummar Zamfara. Shi ina ganin kamar ni ma na muke tambaya kan
Na'am.
Dokokina shine musamman a ba da ilimi akan iya mata. Musamman da ɗiya mace tun daga firamare har zuwa university.
To, mai girma speaker, ke san akwai yaran da ba su zuwa makaranta. A matsayin ki na speaker, wani ƙoƙari zaki idan yaran su dinga zuwa makaranta, su daina talla talla talla, su daina zaman banza a tituna? Tunda kin zama kina da speaker, wace gudunmawa zaki ba da ki tabbatar da cewa sun dinga zuwa makaranta?
Gudunmuwa na shine da Allah ina ba da goyo, ina son uwaye mata su ba 'ya'yansu goyon baya akan 'ya'ya mata waɗanda ba sa son zuwa makaranta. Ina neman izinin da Allah su ba su haɗin kan zuwa makaranta.
To, ba za ki dokokin da za su cewa duk wanda yake zuwa makaranta ba a hukunta shi a matsayin kina da shugaban kina dokoki? Ai kamata yake yi dokar cewa duk wanda yake zuwa makaranta, in an kai yaron sa yana talla, za a kamo a hukunta shi. Za ki yi wannan dokokin misali?
Kai za ka wata interview da ya ce to, honorable commissioner. Ka ɗan matso da kuma ki ji daɗin yawwa, to ki gaida commissioner.
Ko let's say kamar tana
Ka ga biro na ya fita.
Kana shi. The wannan green
Are you set? Are you ready? Ranki ɗaya, za mu so mu san sunanki.
Assalamu alaikum. Sunana Zulfa'u Rabi daga makarantar PBSS Kasuwar Daji, Ƙauran Namoda Local Government.
To, da girma honorable commissioner, gashi Allah ya ara miki lokaci cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wani irin ƙudura a gare ki wanda kike son ki ci nasara a kansu?
Gaskiya na ji daɗin da na zauna wannan kujera. A matsayina na kwamishinan kasafin kuɗi na jihar Zamfara, zan so a ce na ware kuɗi masu tsoka domin ingantar da ilimin 'ya'ya mata.
To, da ƙarshe me fatan ki?
Fatana shi ne Allah ya
Gwada.
Ina so
Say it, say it.
Ina so ni ma Allah ya bani damar da zan zauna kujera.
Kowa ya fito.